ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato bacin ɗan uwa Sheikh Umar Sheikh Zaria ya gabatar da ni, da ban so in yi magana ba. Muna da wani tsari, shine lokacin da malami ya nasiha ya ɗora mutane akan wani abu, to ni dai ban so kuma in faɗi wani abu din ya ɗauke su daga kan abin da ya ɗora su. Sai tunanin ya tashi daga inda yake koma, ya tada su daga abubuwan da suka ɗiba na ƙaruwa, ya koma da su wani abu daban. To shi ya sa nakan ce mai a'a. To da yake ƙanin nawa, kamar yadda kuka sani, ya cika cijewa, wannan ɗan ƙanin nawa, duk da ya ce wai in kalle shi shine ƙanina. To Allah ya saka da alkhairi, ya saka muku da alkhairi. Wato na ɗaya abin da zan faɗa shine ina taya ku murna. Ina taya ku murna. Wato duk wanda Allah ya sa ya sami kanshi cikin masu son su ji wa'azi, masu son su ji me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me Allah ya faɗa da manzon su yi riƙo da shi, ma'ana su zama Ahlus sunna, to wallahi abun taya su murna ne. Kun gane? A hakan hanya ta zan zo, sai na ji wani malami na tafsiri yana cewa wallahi duk wanda ya rasu bai kan sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga uku. Duk wanda ajali ya zo masa bai bin shari'a ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi asara. Yake cewa duk wanda mutuwa ta zo mashi bai bin ƙala Allahu ƙala Rasulullah, bai bin abin da Allah da manzonsa suka faɗa, to wannan ya shiga tashin hankalin da ba iyaka daga ran da ya mutu ko daga ran da mala'ikan mutuwa ya zo zare ransa. To kun ga mu samu kan ma irin wa'innan majalisu, muna bibiyan su a kafafen yaɗa labarai, muna ƙoƙarin jin me Allah da manzon suka ce, don mu koyi da su. Ai muna abin taya junanmu murna ne, sai kuma addu'an Allah ya sa mu dace. Sabida haka ina taya murna da ku baki ɗaya, ku ci gaba da wannan tsarin. Ko da Ramadan ya wuce, ku roƙi malam ya ɗora muku da tafsirin nan. Kuna ji ai? Alhamdulillah, na ga kuma ƙoƙarin da yake ƙwarai da gaske. Allah ya karɓa masa, ya karɓa muku, ya karɓa mana baki ɗaya. Wato murna na biyu da nake taya mu da Allah ya raya ranmu zuwa wannan wata. Kun ga da ni da ku da duk wani mai saurare, wallahi mu yi azumin Ramadan ɗin nan tamkar muna ban kwana ne da duniya. Kun gane me nake nufi? Ki sa ma ranki cewa ƙila daga Ramadan ɗin nan wata Ramadan ba za ta zo ta same ki ba. Ka sa ma ranka haka. To me ya rage kenan? Wanda ya fahimci cewa yana ban kwana da duniya, me zai yi? Sai ya tashi ya yi aiki. Kawai ki lissafa kanki cikin waɗanda za su bar duniya. To a haka za ki wannan Ramadan ɗin. In Allah yadda kika sa ma kanki haka, Allah zai taimake ki. Ki dage, ki ɗauka yau in kin yi siyam yau, to rana irin ta yau za ta juyo ne kina kabari. Ki ɗauka in kika kai gobe, haka haka har a ƙare. To haka sallolin da kike yi, ki ɗauka duk sallan da kike yi akwai abin da za ki, shine ki ɗauka ai mun ji malam sun karantar da mu cewa idan mutum na kabari, da zaran mala'iku biyu sun gama mai tambayoyi, bawan Allah mumini, Allah ya sa muna cikinsu, cewa can za a faɗaɗa kabarin bawan Allah ko mumini. Sannan sai ga wani irin halitta mai kyawun sura, mai kyawun sura, halitta na mutum mai kyawun sura, bai taɓa ganin kyansa ba.
To sai ya tambaya ce, kai wani mutum ne mai kyakkyawa haka? Sai ce, ana salatuk, sallanka ne da kake yi. To ki sa ma kanki duk sallan da zaki, sallan nan tana daga cikin sallan da za ta ziyarce ki a kabarinki. Kin ga za ki kyautata ta ko? Idan ba ki yi ta da kyau ba, kin ga ba za ta zo ba, ko za ta zo da wani sura mara kyau. To wannan ma a cikin Ramadan ɗin nan kisa tun daga sallan farilla har tarawih. To kun ga ko in haka ne, hatta na filfilinmu za mu kyautata su kenan ko? Ki riƙa zuwa inda ake yin tarawihi a natse, a natse, kuna ji ai. Kaki ce bari in je can cikin minti 5, kamar shekaran jiya na wuto wani masallaci ake ce ma a Washamsu suke gama tarawihi. Kun san Washamsu ko? Washamsi wa duhaha, a ita suke gama raka'a 11nsu. To sai na wuce kuma sai na ga wani masallaci zan wuce, sai na ga da limamin da masu bin shi mutum bakwai. Masallacin yana cin mutane 300. Amma sai na ga da limamin da mamun ba su wuce mutum bakwai ba. Da na matsa sai na fahimci ashe duk shafi-shafi yake karanta kowace raka'a, shafi ɗaya ba.
Gaba ɗaya sallah izufi ɗaya
A izufi ɗaya yake. Kun ga yana shafi 10 da wutiri ko? Izufi ɗaya yake duk sallah. Amma a yankin yake cewa shi tun da aka fara Ramadan, ba ma na bana ba, tun bara da suka fara ka, ya ce masallansu su 12 ne. To ya suka zama bakwai? Allah ya yi ma uku rasuwa ne.
Allahu akbar.
Sai suka zama su bakwai.
Allahu akbar.
Kun ga bana ba a yi da su.
Allahu akbar.
Ya ce yanda ka gan mu nan haka muke. To shi ya sa muka sa ma kanmu tsari. Ko da an yi ruwan sama, ba ana haɗa magariba da isha ba. Ya ce sai su yi magariba sai su tafi. In an gama ruwa ko ɗayan dare ne za su dawo su yi tarawihinsu. To 'yan uwa, mu yi aiki sosai. Kun ga karatukan nan da malam suke mana a Ramadan ɗin nan, da minti 10 aka bani ina ga ya kusa.
Je ka, je ka.
Ki ɗauki kanki kaman wannan wayan ne. Kun ganta? Kun ga waya ko? Kowannen mu ya ɗauki kanshi kamar waya. Wayan nan ne a rayuwa. Wannan wayan idan muna cajin, ba mu mata caji, za ta yi amfani? To haka rayuwar mu take fa. Shi yasa ko me kuka gani, malam ya faɗa irin ayoyin Allah ko? Ko me kuka gani da ke cikin mu a rayuwa, wallahi aya ce. Aya ce ta Ubangiji. Motan da kike tuƙa, ki ije ta kawai ki kalle ta, ki nazari. Aya ce, kuna ji ai? Sahabbai da malam ya faɗa sun san wannan mota? Amma suna da imanin Allah ya hore abubuwan hawa da kai waɗanda ma ba ku san su ba, don Allah ya faɗa. To haka mu ma wasu abun za su zo ba mu san su ba. Ƙila nan gaba wanda za su zo bayan mu akwai abun hawan da su in sun gan mu sai su ce, a'a, ashe Malam Umar wahala yake sha riƙe motan nan yana ta tuƙa. Su ƙila an masu wanda da sun hau kawai yana sunsunan jikinka zai kai ka inda kake so. Haka take. To haka ki ɗauki kanki wannan wayan, kun gane? Idan ba ki cajinta za ta mutu. To haka muke. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya mana wasu lokuta wanda yana cajin imaninmu. Ƙila in na tafi ku fahimci wani hadisi nake so in faɗa. Sai ya sa lokutan da yana cajin imaninmu. Na farko sai ya mana salloli, ya farlanta mana salloli guda biyar. Da kin yi asuba, kina kwance sai ki ji Allahu Akbar, Allahu Akbar. An ambaci Allah sai ki ji imani ya zo ko? Sai ina?
Masallaci.
Masallaci ko wurin sallah.
Ki je kina alhamdulillahi rabbil alamin, har ki je assalamu alaikum wa rahmatullah, har ki je astaghfirullah, astaghfirullah. Da Allah ba a samu imani ba? Kin kaman kin ma kanki cajin batir ne. Kin ga batirinki ya cika. To daga nan asuba awa 1, awa 2, sai batir ya fara sauka ko? Yana ƙasa, yana ƙasa, sai ki ji azahar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai caji ya fara dawowa. Imanin sai ya ƙara cika kawai. Sai ki je ki ibada. Haka kuma kina nan la'asar, magariba, isha ko? Isha sai ina kuma asuba. Kin ga Allah na maki cajin imani sau biyar a rana. To da Allah ya tashi sai ya ce muminai akwai wani cajin sai ran Juma'a. Kuna ji ai? Kina wannan, kina wannan, sai a ce akwai caji kuma na mako. Ita ce ranar Juma'a. Ai kiran sallah har sau biyu. Mutan gida, iyalanku su fita su je masallaci. Limamai ai huɗuba, a karanta ƙissosi ko ƙissan sahabbai, tarihin annabawa, a karanta tarbiyya, ya za a kula da tarbiyyan yara. Kuna ji? Ya za ka yi tarbiyyan kanka, ya za ka yi kaza. Ka ga bawan Allah ya je masallacin Juma'a ya dawo da imani. Sabida murna da abin da ya samu, sai ga zai dawo gida ma har da tsaraba ko? Zai kai ma iyalan gida. Wani ma ƙila rabon da ya ma iyalin siyayya ƙila, to ranar sai aka yi sa ya samu huɗuba. Kuna ji ai? Sai ya dawo da wasu abubuwa na alkhairi, ya dawo yana farin ciki, yana annashuwa. Kamar irin yadda aka ce aljanna za su je, wani akwai kasuwa aljanna, Allah ya sa mu je ta. Idan suka je kasuwan suka dawo gida, sai iyalansu na aljanna sai su ce, kai, laqad izdattum ba'dana husnan wa jamalan. Ce kai, bayan fa kun bar gida kun je kasuwan, da kuka dawo sai muka ga kun ƙara kyau. Su ma sai su ce, kai, mu ma da muka bar ku muka dawo muka ga a gidan kuma kun ƙara kyau. Kun gane ai? To ran Juma'a ba ku lura da wannan alama? Idan mai gida ya bar gida ya je masallacin Juma'a, za ku ga ya dawo yana sheƙi ko? Ya ɗibo imani, ya samo caji, ya ji ƙala Allahu ƙala Rasulullah, ya samu bayanai na ƙara natsuwa. To sai ya zo gidan kuma sai ga tafiyan na makon ko yana da wasu kurakurai ya gyara. Kun ga ya samu cajin batir na mako. To annan baiwa Allah yi mana. Da Allah ya tashi kuma sai ya ce bari a ƙara muku. Sai aka yi mana kuma cajin shekara. Shine Ramadan. Wata 12 sai aka ce to ga wata ɗaya wanda za ku yi cajin imaninku har wannan batirin na imani ya tsaya har kwana 360. Kuna ji? Malam, ku ji irin karatun da malam ya muku. Ki ɗauki abin da kika ji yau na tafsiri kawai, ki je ki ɗabbaƙa shi ki gani. Wallahi sai rayuwanki ya canza. To kullum kuke yi ko? Kullum ake tafsirin. Ni ina gani a Zaria. Ina gani, ina gani ce kai, ji ɗan ƙanin nan nawa, zan zo in sa littafi a gaban shi.
Haka sani.
Eh ɗin, zan sani. Ai, ba zan sani ba. Na ce zan sani, kun ga na miƙa kai. Sai in ce alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. To gashi ku ji a nan, ku buɗe kafafen labarai ku ji ko? Gashi kuna azumi, imani na ƙaruwan muku. Kuna tuna bayin Allah da wasu wa'inda ba san makomansu ba suka tsare a daji. Su suna can, wani abinci suke samu, wani hali suke ciki. In za ka yi buɗe baki, buɗe baki ka tuna ga wasu can a daji, wai sai an ba da kuɗi za a sake su. Su da me suka buɗe baki? Sai ka ji ƙwalla kawai ya zubo maka. Kun ga irin wannan imanin kana ƙaruwa da shi, tausayi na shiganka, ga karatun Ƙur'ani kake, ga nasihohi, sai ka ji imani ya shige ka. To kun ga ka samu cajin batir na shekara kenan. Sai ka ga abin da ka samu a Ramadan kana taka tsantsan, kana ƙoƙarin koma zuwa ga Allah lafiya. Kuna ji ai? Kana neman Allah ya taimake ka haka har wata Ramadan ɗin ta zo. To da Allah ya tashi ya cike sai ya mana cajin rayuwa kuma gaba ɗaya. Shine aikin haji.
Ce wanda ya je aikin hajji zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi ko? Zai dawo ba zunubi. To manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka. Allah ya faralta mana salloli guda biyar ko? Allah sai ya sa mi tsakanin wannan sallan zuwa sallan zuwa wannan sallan kafara lima bainahunna. Kuna ji ai? Sai yake kankare mana zunubai a tsakaninsu. Amma gawa ga wanda ya nisanci munanan manya-manyan saɓo. Kuna ji ai? Dindin mai aikata manyan saɓo sai ya tuba. Ko? Yawwa. Sannan ya ce Ramadan zuwa Ramadan, kuna ji? Juma'a zuwa Juma'a kafara lima bainahun. Kuna ji? Juma'a zuwa Juma'a kafara ne ga abin da ke tsakaninsu na zunubai, ga wanda ya nisanci manyan laifuka. Sannan Ramadan zuwa Ramadan Allah na kankare zunubai da su. Kuna ji ai? Idan mutum ya nisanci manyan laifuka. Muna fatan Allah ya samu dace, Allah ya amfani mu da abin da muka ji, Allah ya ƙara mana imani, ya sa mu cikin bayansa da yake ‘yantawa a wannan wata. Kada ku manta magana ta da ni da ku, mu yi azumin watan Ramadan ne azumi tamkar na mai bankwana da duniya. Mu riƙe wannan, kuna ji? So in tafsiri kika zo ji, ki natsu, imanin na shiganki, ki je ki taɗbiki, ki yi abin da aka ce ki yi. Kuna ji ai? Duk abin da kika ji na imani ƙara. Yau Malam ya ce 8 ga wata ko? In an sha ruwa an jima sai ki lissafi ki ce to, ko kuma tun yanzu ma ki ce ranar 7 ga wata jiya kenan na yi kasala da yawa. Kuna ji ai? Ban iya karatun Ƙur'ani sosai ba saboda kaza kaza. To dage yau ki ninka abin da kika yi jiya. Haka har Ramadan ta ƙare. Ki sa azaman abin da za ki yi kuma gobe ya fi na yau. Abin da za ki yi jibi ya fi na gobe. Haka, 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 haka. Ramadan na ƙarewa, ibadan naki na ƙaruwa. Kada ki yadda Ramadan na zuwa na tafiya kuma kina samun kasala. Ke ce tunanin kayan sallah, ke ce tunanin kasuwa ko? Ke ce tunanin ayyukan na ƙaruwa. Kada mu yarda da haka. Abun ban haushi, yanzu za ku ga yau kwana da malam ya faɗa 8 ko? Da za ku ziyarci wasu masallatai da ake tarawih, za ku ga suna raguwa. Farkon Ramadan an cika, rana na biyu an cika, na uku sai abin kuma sai ga ku fara ganin sahu na raguwa, na raguwa, na raguwa. To Allah ka tsare imaninmu, ka sanya mu cikin wa'inda suke koyi da wa'innan magabata kirkaka, sahabbai kenan. Wani malaminmu da ya karatu, ya karatu, ya ce kai, ya ce ku tambaye ni me yasa na tsaya. Muka ce malam, me yasa ka tsaya? Ka ce kai, ya ce wai wa'innan sahabban wai mala'iku ne? Kuna ji ai? Wato ya gama siffanta sun da jin ba sai ya ji ma abin nasu duk ya wuce yanda yake. Shine ya tsaya kawai ya ce wai mala'iku ne? Muka ce to ai kai ne malam, kai za ka ansa mana. Sai ya ce a ku bani ansa. Na ce mala'iku ne? Muka ce a mutane ne. Ya ce to me yasa suke haka ne? Ba mi magana ba. Sai ya ce saboda sun gasgata imaninsu da Allah. Sun gasgata imaninsu da Allah. Shi yasa kawai rayuwarsu ta zama na ban mamaki. To mu bi sahunsu, mu bi hanyarsu, za mu samu nasara insha Allah. Allah ya samu dace. Na koyi magana ne wurinsa, ku yi haƙuri. Yawwa, kan cika ku da magana ko? Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Ta za ka karanta mana Ƙur'ani.